Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum cewa muna bayani dangane da ainihin ilimin taurari da kuma fassarar tafin hannu da kuma fassarar mafarki. A yau malam zai yi waiwaye dangane da shigar rana burujin Hutu, kamar yadda al'amura suke tafiya a baya, kowane shiga rana aka shiga cikin wani tauraro, malam zai zo ya magana dangane da wannan buruji. Amma kafin mu je ga burujin wannan Hutu, za mu ɗan ɗauki masu tambayoyi ƙwaya ɗaya dangane da mu ji yadda malam zai fassara wannan ainihin tambayar. Mai tambaya ne malam yake tambaya akan fassarar mafarki, a wanda ya yi mafarki yana jawo ruwa a rijiya kuma yana yin bayi ga ainihin fulawoyi. Yake cewa wannan fassarar tasa ya za ta kasance?
Na a'udhu billahi minash shaitanir Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Qala Allah ta'ala huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab. Ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Wa qala ta'ala yamhu Allahu ma yasha'u wa yathbut. Alhamdulillah. Shi fassarar mafarki kamar yadda muke ta jawabi a kullum kala uku yake zuwa. Akwai wanda yake zuwa daga Allah, akwai kuma wanda yake zuwa daga shaiɗan, akwai kuma wanda yake zuwa daga shi mai mafarkin. Da wanda yake zuwa daga Allah, ka kwanta daman baka da tunaninsa, baka san komai a kansa ba, kuma ya je na alkhairi. Yawwa, wanda kuma yake daga shaiɗan, to shi kuma wanda yake daga shaiɗan yakan kasance ne wani sharri ne aka biyo, ko shaiɗanun ne, ko shaiɗan ɗin ne shi kansa. To duka akwai wannan mafarkin da yake na shaiɗan ne, ko su shaiɗanu da sauran shaiɗanun mutane suke janyo duk dai su ƙulla wasu abubuwa wanda za a gansu, wanda yake dai ta hanyar shaiɗanu. Akwai kuma wanda yake mafarki ne daga kai kanka, ka kwanta da tunanin wani abu, kamar yanzu da aka yi mafarkin shi janyo ruwa da shayar da shukoki da ake. To wani ƙila zai iya mafarki, zai iya kwanciya da jin ƙishin ruwa, ko kuma ƙila gonan ya kai noma, yana tunanin gobe zai tashi ya je ya ban ruwa. To ka ga ba lalai abin da za mu faɗa yanzu ya kasance ya tabbata a kansa ba, saboda ya kwanta da tunaninsa. To amma in kawai haka ne, ba zato ba tsammani, ba kai tunani ba, sai ka kwanta kai mafarki gashi kana jan ruwa a rijiya ko a wani magudanar ruwa, kana ba shukoki ruwa. To lallai yana nufin mutum zai samu dukiya mai yawa, kuma lallai zai ci da addini, ma'ana dukiyar nasa zai yi aiki a cikin addini da dukiyarsa, ma'ana zai taimaki al'ummar musulmi a cikin wannan dukiyar nasa. Eh, insha Allahu.
Allah ya sa mu dace. To akramakallahu, duka dai kafin mu shiga ga ainihin wannan burji na Hutu, akwai wani sanarwa da muke so mu yi wa ainihin masu kallon mu cewa dukkanin wanda ya san cewa yana da mai paralyze ko kuma shi ne mai paralyze, zai iya ainihin amfani da wannan dama ya kira malam ko kuma ya mai magana ta WhatsApp don samar mai da wannan magani sadidan, kuma in Allah ya yarda za ka biya kashi 2 ne cikin uku kafin in Allah ya sa ka warke ka cika ragowar. To akramakallahu, sai mu ɗora da kuma karatun burjin shigar rana burjin Hutu.
To, alhamdulillahi, yau muna 1 ga watan, yau muna nawa ga wata? Yau muna 1 ga watan 9, wanda ya daidai da 19 ga watan 2. Yawwa, wanda yake hijira, wanda yake 19 ga watan 2. To alhamdulillahi, rana ta shiga burjin Hutu da digiri 1.2. To lallai akwai karatuttuka da yawa da ya zo a wannan shigar rana burjin Hutu, to amma za mu tsitstsinta wasu bayanai muhimmai wanda yake za mu faffaɗa muku daga baya, sauran karatuttukan sai mu ɗan bibbiyo da su a hankali. To gargaɗi ko in ce shawarwari da za mu mutane a wannan lokuta.
Sai su kula da kayayyakinsu, saboda a wannan lokuta idan ka bari aka maka sata, zai wahala ya gano. Sannan a wannan lokuta idan ka bari kuka rabu da matanka, ko kuka yi rikici da matanka, ko kuka yi rikici da wani naka, ko kuka ɓata da wani naka, to zai wahala a shirya. Sannan a wannan lokuta sai a yawaita a taƙaita zirga-zirga ko'ina, tafiye-tafiye, sabida ba irin sace-sace haka na mutane, in ya kasanta to fitowa zai dinga yin wahala, sai dai ƙarfin addu'a. Sannan kuma masu aikata abin da ba daidai ba na cutar da al'umma, su ma za a iya dinga kama su a cikin lokaci. Sannan kuma a wannan lokacin duk mai so ya gudanar da wani abu na sirri wanda yake ba zai bayyana ba, yana so ya gudanar da wani abu wanda yake na sirri wanda ba a so wannan abun ya fito a san da shi a bayyane, to lallai zai iya farawa, zai iya gudanar da shi, musamman in na alkhairi ne. Sannan kuma a wannan lokaci, lokaci ne wanda yake daga yanzu zuwa kwana 30 za a samu ƙaruwan sanyi a wasu yankuna na arewaci da ma wasu sassa na duniya. Sannan kuma za a samu ƙarin zafin rana, amma kuma zafin ranan ba zai hana sanyi ya tasiri ba. Sannan kuma muna ƙara sanar da cewa lallai a fa kiyaye da abin da ya danganci wato kayayyakin da za a iya dubawa, da za a iya ɗauka. Duk abin da ka san za a iya ɗauka maka, ka kiyaye. Kuma lallai a ƙara kiyayewa ga masoya, sabida rabuwa a irin wannan lokacin zai iya zamowa matsala. Kuma addu'o'in da masu wannan burji na Hutu ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka daga yau zuwa kwana 30 kafin mu kawo na sauran burjai: Hasbunallahu wa ni'mal wakil 1111, sai ya bari ya tawwabu 313. To in Allah ya yarda za su samu alkhairai da kuma buɗi. To sannan kuma a wannan lokacin na shigan rana burjin Hutu za a samu wato dawowan tsofaffin adawa. Irin tsofaffin adawa, tsohuwar adawa za ta tashi. Za a samu irin adawan da ta kwanta an manta da ita za ta tasowa, wanda dai ana dai nuna cewa lallai mutane su kai hankalinsu nesa, ko mutane za su dinga samun kansu cikin yanayin zazzaɓi ko mura da makamantansu. Allah ya sa mu dace.
To masha Allah, akramakallahu, ga shi a ɓangare masu tambayar ainihin fa'ida yau suna so su ji ainihin fa'idar da ya kamata su karanta don samun buɗi da ɗaukaka.
Na'am. To alhamdulillahi, kamar yadda muke faɗe a kullum idan za mu ba da fa'ida ana aje mana sadaka. Yawwa, muna ba da shi ne wato sabida Allah, sabida Annabi. Amma kuma dokan aikina ne, duk wanda ya san ni zai mu'amala da ni akan aiki ko binciken rayuwa, ana aje min sadaka. Ko me zan baka shine ƙa'idan aikina. Yawwa, amma ban a ƙa'idan wasu bai zama dole a hakan ba, amma ni nawa ne nake faɗa. Yau in ma ka san baka za ka aje min sadaka ba, ka ɗauka min laƙani ka amfani da shi. Amma insha Allahu, cikin yardan Allah, idan ka ɗauka kai amfani da wa'innan laƙunƙuna da muke badawa, za ka ga biyan buƙata da yardan Allah. Shi ta yanda ake tura sadakan, wannan lambobin na Opay, ta nan za ka sa sadaka, kuma ba mu yanke maka ba duk abin da Allah ya baka. Sannan kuma wanda za su tura sefa sai su yi amfani da wannan lamba 08038816085, su sa a kan namba ko kuma ta Nita, ko kuma su cire ziron farko su sa a cikin Mynita kai tsaye. Sannan kuma addu'an da za mu ba da, za mu ba da addu'a wanda take akwai wacce take mai sauƙi, akwai kuma wacce take mai wahala. Yawwa, wacce kake so ka yi, idan ka ga ba za ka iya ba, in Allah ya yarda ko da yaushe muna tare da malamai wanda ake ayyuka, za ka iya ba da sadaka, za a iya su faɗa sadakan da za ka biya su maka wannan wuridi da kuma sadakan da za a yi insha Allahu. Addu'an da za mu ba da ita ce: Astaghfirullah allazi mallazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah allazi Allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum faghfir li ummati Mustafa bi zunubi allati turisul faqara wal ju'a bi haqqi Allahumma sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Ƙafa 3313. Ita ce in Allah ya so ya yarda ka ɗauki wannan yanzu, musamman lokacin nan na azumi da ba a zirga-zirga, za ka ɗauka kai ta yi. Yawwa. Sannan kuma ko da azumi ta wuce, a ko da yaushe ana irin wannan. Ko da yaushe za ka iya yi. Yawwa. Insha Allahu. Wato ita wannan addu'a, wato kana neman tsari wato ga Allah maɗaukin sarki wanda yake mai rayawa kuma wanda yake dawwammamen sarki. Shi ne ka ce alfarman wannan istighfari da kake yi, Allah ya gafarta, Allah ya gafara ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam da zunubin da take haifarwa al'umma Annabi talauci da yunwa. Akwai zunubin da take wato gadarwa mutum talauci, akwai kuma zunubin da take gadar da yunwa. To shi in Allah ya yarda idan mutum na yin wannan salatin, istighfari ne haɗe da salati, to insha Allahu zai ga alkhairai da biyan buƙata da duk abin da ya sa a gaba zai ga yana cimma nasara da yardan Allah. Wanda kuma bai da daman ya yi wannan ɗin, kuma bai da kuɗin da za a masa, bai da sadakan da zai ba da a masa, to duk idan zai kwanta ya dinga karanta a Suratul Waqi'ati daga farkonta zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya. Insha Allahu da niyyan shi ma duk abin da ya tunkara da alkhairai da buɗi da nasarorin rayuwa. Insha Allahu. Shi ma idan ba za ka iya wannan ba, za ka iya ba da sadaka mu ɗauka maka koda na wata guda, sai ka jarraba ka gani daga lokacin da aka fara zuwa wata guda, wani irin alkhairai za su zo maka a cikin wa'innan ayyukan da muka ba da. Yawwa, idan ka ɗauka ka yi ko ka sa mun ba da an maka. Insha Allahu. Amin, amin.
Alhamdulillah. To akramakallahu, bayan masu neman fa'idoji da suke da buƙatar yi, akwai mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tare da shi.
To shi mai wannan hannu gaskiya bai da lafiya kaɗan, kuma yana fuskantar lalacewar harkoki, kuma in Allah ya yarda bayanai suna nuna cewa zai fita daga yanayin da yake ciki zuwa yanayi mai kyau. Yana cikin damuwoyi kuma zai yawaita baƙi irin abokai. Ina ga ko wanda za su taso daga wani gari ne, za su zo gari azumi dai ga su nan za su tasowa yanzu hakan nan ma ga wani nan na tasowa. Eh, insha Allahu kuma zai hulɗoɗi da manyan mutane, hulɗoɗi sosai. Ga wani Kabiru nan da zai kawo masa wasu alkhairai haka, ko in ce za a ƙulla mu'amala. Eh, insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin.
To akramakallahu, a kusan ƙarshe akwai mai tambayar cewa masu suna Kabiru ya za su kasance a wannan lokacin daga yau zuwa kwana 30?
To Kabirun ya sake zuwa kenan. Lallai kam.
Lallai kuwa.
To masu suna Kabiru daga wannan lokacin, daga ko in ce daga yanzu da aka yi tambayar nan zuwa kwana 30, a bayanai suna nuna cewa za su iya kasancewa cikin kuɗi. Eh, masu suna Kabiru daga yau zuwa kwana 30 za su yi ta samun kuɗaɗe ta yanda suke zato da yanda ba sa zato. Eh, ta yanda suke zato da yanda ba sa zato. Za su samu dai alkhairai mai yawa. Insha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin, amin. Amin, amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe, sai ku ci gaba da bibiyar wannan shiri don ganin yadda al'amura suke tabbata kamar yadda kuke da jin ainihin a ilimin taurari da kuma ainihin shiga rana burjai. Za ku iya turo tafukan hannayenku ta wannan lambobi da kuke gani, kuma za ku yi amfani da wannan dama ku kira malam don tambayar sa al'amuran da yake damun ku. Kana kar ku manta an yi magana akan cewa akwai maganin paralyze wanda malam Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi ikon haɗawa, wanda ko da kana kwance ne za ka iya nemi malam magana, ko kuma ɗan uwanka yana kwance, za ku iya ba da kashi 2 cikin kashi 3 na kuɗin da kuke za a caje ku. Insha Allahu Ragowar sai an warke za a biya. Don haka za ku iya amfani da wannan dama don kiran malam ko kuma ku yi magana ta WhatsApp. Abubakar Aran nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.